Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Kuma 'yan kokowa wanda suka tahi cikin kar demi karkin nan ta federation wadda suka tahi, akwai 'yan jihar Tawa masoya kokowa wanda sun ka tadda kati-kati ta musamman, kati-kati ta musamman, suka ce da Aibo Hassan da Zakiru a tahi musamman a kasu can cikin birnin Yamai su yi wannan kokowa, in komowa suka so a maido su nan birnin Kwadibar, in zaman su za su yi can a bar su, amma magana a shiga kar a yi tararrahe sun ka ce bai taso ba. Da Aibo Hassan da Zakiru Zakari su ne adara waɗanda suke masoya kokowa a nan birnin Kwadibar, sun ka tadda kata-kata mai tayan nan baya an tahi a kai su. Yanzu magana gada hukai, Allah ɗaya sai inda suke, sai dai su in sun ce ga inda suke, sun tahi tun daren shekaran jiya. Kenan yau babu shakka sai sun shiga cikin birnin Yamai. Babu shakka waɗannan yara masu zamani abokin tahiya, lalle nan adara sun nuna ma yaran nan suna ƙamnarsu, tun daga fulaskinsu cikin demikar sun ka ce ba su amince da haka nan ba. Ga kat-kat 'yan zamani abokin tahiya a gama ta da 'yan zamani, to an tura ta da su da ita sun tahi can saboda su yi wannan kokowa, gagarumar kokowa wadda za a yi le 13, le 14, le 15 ta ƙare kuma na shugaban ƙasa Bazoum wanda za a tarbo yau a cikin birnin Kwadibar. Yau za a tarbe shi wajen kenzar na yau. Saboda haka Allah shi sa a yi lahiya a ƙare lahiya. Daga na kuma mai da la'ilu kukubce buza daga nan birnin Kwadibar.